Kalli wannan hoton ka gani. Wannan hoto ne da aka ɗauke shi a shekara ta 1930 na wasu bayin Allah yayin da suke gabatar da sallar Juma'a a kan tituna na ƙasar Masar. Wato abin lura da ke cikin wannan hoton shi ne, ga wasu can a gefe su kasuwancinsu ne ya dame su. Wa'innan suna sallah, wa'innan kuma suna jira a gama sallah su kuma su sai da kayansu. Yanzu yau da ɗaukar wannan hoton magana ake ta kimanin shekara 100 ba ɗaya. Yes, shekara 100 ba ɗaya. 1930 muna 2024, shekara 100 ba shida, sorry, shekara 100 ba shida. Waɗanda suke sallar sun mutu, waɗanda suka ƙi yin sallar sun mutu. Dukkansu gaba ɗayansu kowa ya cimma abin da ya aikata a rayuwarsa. Kowa ya isa zuwa ga ƙarshen hanyar da ya bi a lokacin da yake raye. Waɗanda suka yi sallah ba yunwa ce ta kashe su ba. Sannan waɗanda ba su yi sallah ba, ba su tara dukiyar da ta hana su mutuwa ba ko kuma aka binne su da ita. Kowa ya tafi babu komai a tare da shi kamar yadda ya zo, sai dai aikin da ya yi kawai. Duniyar ta ƙare. Abin da ya rage tare da su yanzu shine aikin da suka aikata a lokacin da suke raye. Allah ka raya mu akan musulunci, Allah ka kashe mu akan musulunci, Ubangiji ka riskar da mu a cikin salihan bayi. Allah ka sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.